Abokina, ashe baƙon da mutumin ya sauka a gidansa har ya kwana ma bai san shi ba.
Wai ni wa kake bani labari?
Bosho mana.
Bosho kuma?
Yi mana. Ya ba wa mutum masauki, ya zo ya yi habzi da kuɗin mutane. Ya ci kuɗin wannan, ya ci kuɗin wannan, gashi mutum yanzu an neme shi an rasa.
Ina sani ai biri yayi kama da mutum. Ai tun a baya nake so in maka maganar ka dinga kiyayewa da bawan Allah nan. Ni na san wannan abun ba gaskiya, saboda wani fannin idan kai magana ne sai a ce munafunci. To amma kaga yanzu ai Allah ya bayyana gaskiya, bas gaskiya ta nuna kanta.
To duk a tunanina lokacin da mutumin ya zo shaƙiƙinsa ne. Ba abin da ya sa, saboda yana zuwa da ya ce Bosho yake. Kawai sai na ga an nuna mai ya shige. Tunanin ya ɗan uwansa ne mutum.
Ka jibi abin da bawan Allah nan ya aikata.
To gashi nan ya zo ya ci kuɗin mutane, ya ci kuɗin wannan, ya ci kuɗin wannan, ya ƙara gaba. Gashi nan shi yanzu police sun zo sun ƙara gaba da shi.
Ka san abin da yake damun mutanenmu? Kawai daga ganin mutum sai yarda, baka san daga ina yake ba, baka san wane ne shi ba, haka kawai sai ka yarda da dole mu dinga samun kanmu a cikin matsaloli.
To yanzu ka san me ka ni? Gaskiya sai mun je mun baje.
Wai
Bosho mana.
ni?
A'a.
Allah ya
Saboda me?
duk wani duk tsuntsun da ya sha ruwa, shi ruwa kan doka. Shi da ya je ya ɗauko dala ba gammo, to ya nemi wanda zai sauke masa.
Yanzu kana ganin ya dace a ce an kama shi muna gani ki zuwa jami'ar da
To kuma lokacin da yake cafkar kuɗaɗensa yake mana wulaƙanci, waye ya hana shi?
Kar fa ka manta mutanen gari za su iya zagi a ce an kama shi daɗi muka ji sa ba mu je mu majaji.
Ba abin da za a yi maka, ai mutanen unguwa sun san cewar ai ba abu mai kyau ya aikata ba. Dan ka je baka yi laifi ba. Me dan ka ki zuwa jana'izar ɗan giya? Ai ba laifi ba ne.
Sai na ga ba akwai lissafi. Ka kawo magana ne. To ai ni da gai nake kamar za a zage mu.
Kawai wannan ba wani zagi, kamar wannan kamar abu addinance ba ka da wani laifi. Ba laifi kai ba. Shi ya ɗauko wahalar sai ya je ya kankare kayansa.
Gaskiya abin ya ban mamaki saboda ni da na saki ciki. Saboda duk a tunanina irin shaƙiƙinsa ya fa da fa na ga mutum ya shige gidansa.
Ba komai, ba komai, wahalarsa ce. Abin da za mu ce kawai a nan sai dai mu ce Allah ya sauke mu kuma Allah ya kare mu.
To ni da dama babban abin da fito ne dama na ce to bara in zo in gaya ma saboda ka san irin halayen mutane. Yanzu sai a ce za a zage mu. Na ga yammacin nan yayi lokacin magariba ne bara in zo mu ƙarasa zan je zan ɗan samu shayi.
To shikenan. Shikenan.
Shikenan sai na shigo.
Shikenan. Shikenan rayuwa ta riga ta lalace. Babu gaskiya, mutane sai dai a bazama riga a dinga ƙarya. Shi yasa yanzu gaba ɗaya babu gaskiya, ba birni babu ƙauye. Kowa wannan lamari kawai sai dai Allah ya gyara mana. Amma ya kamata a rayuwa mu dinga kiyayewa. Ya je ja rigimarsa. Shi ya je ja rigimarsa. Kawai in ba hauka ba, ya za a yi ka je ka sauƙi mutum a gidanka? Ni ko shagon gidana na bashi, barantana cikin gidana. Ai bai isa ba wallahi. Allah ya sauke dai. Allah ya kiyaye.
Haba dan Allah dan Annabi baby, ka tafi ka bar ni shiru cikin dama, ka san halin da na shiga na rashin ka kuwa?
Baby kenan. To da farko dai haƙuri zan baki. Kin san sha'anin rayuwa akwai kare kai da iri-iri. Wato abin da yasa kika ji ni shiru, na tafi ziyara ne dangin mahaifina. Kuma gaskiya haƙurin da zan baki shine saboda matsalar network na so in sanar da ke kafin in tafi, amma gaskiya wayarki ba samu. Kuma da na tafi can ba sabis ɗin waya a garin, sai an tafi can in hau kan dutse. To kan dutsen ma na hau na bubbuga ban samu lambar ki.
Kai ka san ban san adadin son da nake maka ba sai wannan lokacin na san na yi zurfi a soyayyarka?
Yadda kika ganin fa yanzun nan zuwa na kenan. Domin jakata ma tana gun Malam Musa mai wankin hula. Na ce ba zan je gida ba ma sai na zo na ga lafiyar ki na ga ya kike.
Gaskiya na ji daɗi, yanzu to me labari?
To labari ai yana gurin ku domin ku kuke gari. Mu muna can karkara, in dai ba labarin kanya, magarya, gawo, rafi, waye da sauran abubuwa na ƙauye ba mu me muka sani. Kuma dama a shekara nakan ware wani lokaci in tafi dangin mahaifina in je in yi musu ziyara ta sada zumunci. Kuma aƙalla nakan kai kamar makonni 2 zuwa 3 muna gaisawa da 'yan uwa, yara da manya, kowane gida na 'yan uwa a zaga a gaggaisa. Wannan shine dalili. Saboda haka ina amfani da wannan dama a wannan gaɓa na baki haƙuri baby.
To ai ni ka san yanzu labari na babban buri na buƙata ta kawai in ga ranar bikin mu.
Baby kenan. To me yake ci na baka na zuba? Ai kin san duk nisan gona ai akwai kunyar ƙarshe. Mu jira lokaci kawai za a yi.
Eh, haka ne ka. To Allah ya nuna mana lokaci.
Ai yadda kike ji ɗin nan a cikin zuciyarki, to ki raɓanya shi sau uku. Ni ma ina haka nake ji a zuciyata. Wataƙila na fi ki dauriya ne shi yasa ni ban yi raki ba.
To godiya nake, Allah ya saka da alkhairi.
Saboda haka yanzu zan je gida ɗan yi wanka haka in huta. A gaida mutan gida.
Za su je.
Zan aiko miki da tsaraba ki.
Na gode, bye bye.
Eh, to bye.
Yanzu Jamila akan wannan abin ne yasa ya fasa maganar auren.
Wallahi ke dai bari ƙawata. Duk abin da muke yi, mu mun zata shine cinyewa, shine wayewa. Ba mu san ashe cutar kanmu muke yi ba. Yanzu duk wani yawon jaje da muke yi, ashe ana mana bidiyo, ana hotunan mu ma, ana yaɗa wa duniya, mu ba mu san ma ana yi ba.
Eh? Hotuna fa kika ce? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan abin ya kamata ya zama izina a kanmu. Ya kamata mu tuba mu koma ga Allah.
Ani ya riga ma da ya zama izina a gare ni. Ni na riga da na aje duk wani abun nan da nake yi. Allah Ubangiji ya ƙara ganar da waɗanda ba su gane ba su ma su shiryu su daina wannan harkar.
Allah ya sa hakan ya zama silar shiryar mu.
Ban taɓa tunanin wannan abun da muke yi zai taɓa aurena ba. Sai ga shi. Wannan abun ya yi sanadiyya.
Mai gida.
Ya aka ya garin kwana biyu?
Wallahi tallahi.
Ka yi wuya.
Ka yi shar da kai abinka.
Kai da gaba ɗaya da ka samu dama sai aka neme ka aka rasa.
Kai dai bari kawai.
Ya mai labari, ya garin ne?
Ai labari kam akwai shi.
Ke faruwa?
Ka san ta'asar da Bosho yayi ta wannan ɗan adam ɗin da ya kawo gidansa ya ajiye aka kama shi, to Allah ya taimake shi ƙaninsa ya je ya fito da shi.
Kana nufin yanzu duk abin da ake bin Bosho ƙaninsa ya zo ya biya, Bosho ya yi fure.
Shi ya dinga shige da fice, ya dinga biyan kuɗin. Ya biya wannan, ya biya wannan, Allah ya taimake shi da aka yi handu over da ma'aikata ya fita.
Kaga illar abin da ake faɗa wa mutum a rayuwa kenan. In aka ce ana faɗa ma gaskiya ka ka ɗauka. Yanzu irin yadda muka dinga faɗa ma gaskiya a baya da ya ɗauka na haƙura da irin halayya ta huru-huru ɗin nan da hauma-hauma. Wannan kuɗin da ƙaninsa ya zo ya kakkashe a harkar biyan mutane da belinsa da aka yi. Ya kake gani zuwa nan da ya ce ɗaukar kuɗin nan aka yi aka haɗa aka ba shi jari na rayuwa?
Ai ba haka ba ne ba. Ai shi wani abun sai an dama ake sha, wanda bai ji bari ban ja bahushi. Ya ji hoho, yanzu ba gashi ya ɗanɗana ya ji ba. Gaba ai ba zai sake ba, gwanda da aka yi masa haka. Shi isa ka ji na ce maka ni fa ba zan je jaje ba lokacin da ka ce mu je ɗin nan. Ba za ni ba, gwanda da ya ɗanɗana hakan.
To, maganar ka haka ce, haka take. Gaskiya ni babban abin da yake ban mamaki shine cewa ina mamaki in ga mutum da kamala da ingancinsa amma yana da zalama. Ka san zalama babu halin da bata jefa ɗan adam a ciki. Akwai wani labari da malamin yake gaya mana, yake cewa idan mutum ya fiye zalama, wallahi duk zafin taliya baya jin zafinta. Sai kun kasa zira hannu, shi sai ya zira hannunsa.
Haka ne. Wai ka san abin da ya haifar da wannan abun?
A'a, ban sani.
Zalama ce.
Gaskiya ne.
To gwanda da ya ɗanɗana gaba ya ƙara ai. Yanzu abin da nake so da kai, tunda hakan ta riga ta faru, mu ɗunguma mu je mu masa jaje.
Wa? Ni? Wallahi ni ma ba za ni ba.
Ba za ka ba?
Ai duk abin da ka shuka shi za ka girba. Ba za ka shuka duma ka zo ka ɗauki kabewa ba.
Haka yake.
Wannan abin da ake kira lesson kenan. Ai kai shi gidan gyaran hali da aka yi ba don komai aka kai shi face ya fahimci kurakuran da ya aikata a baya.
To shi kenan. Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya gyara kenan.
Shi kenan abin da za mu yi magana.
Bari an je gida ni yanzu.
Ni yanzu ai an daina tsorata ni da furfura. Sai mun haɗu.
Wa alaikum salam. Baby.
Malam Nasir.
Baby na gajiya.
Ya ƙalau, ya hanya.
To hanya dai ba daɗi. Yawwa.
Nasir, wani tambaye ka wani abu mana. Anya ka kana hango abin da nake hangowa kuwa, yanda soyayyar mu take cika take tumbatsa.
Baby kenan. Wai ke sai yanzu kika hango? Ai ni tuni na je gurin na wuce ha tun asubahin fari.
Au, ashe ma ka sani. Okay, dama an ce tunanin yaro da na babba ba ɗaya ba ne ba.
Wannan haka yake.
Amma ka san fa mu ma mata fa akwai masu zurfin tunani, masu hangen nesa sosai, kuma ka san ina ɗaya daga cikinsu.
Baby, kin bani dariya. Wannan irin yaban kai haka? To ki bari in yabe ki mana. Ha? Ni dai abin da na sani, abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai hango shi ba. Kuma da yawa daga cikin mata tunaninsa rarrauna ne. Ma'ana gajere ne, ba ya iya hango nesa. Amma ke kin ji saboda tsabar son kai kin ce wai ke kira daga cikin masu zurfafa tunani.
Gaskiya ya kamata a ce ka turo manya gida sun yi maganar auren mu. Saboda soyayyar mu kullum ci gaba take, love love, haba dan Allah.
Wai me kike ci na baka na zuba ne? Idan ba mu zauna mun yi soyayya ya nuna lugub ba, so kike yanzu mu je mu rayuwar aure muna samun matsala? Ina cewa mai koma mahuci kina kai baka da hannu, kai mu ruwa ban ɗaki kai baka da ƙafa. Da irin waɗannan abubuwa rashin luguguyta soyayya ne ta lugugutu shi yake kawo irin wannan a fahimci juna. Ha?
Kullum haka kake faɗa, to wata rana a bari ya huce shi yake kawo rabon wani.
Baby, ni dai na san cewa insha Allah ni da ke ma'auratan juna ne. Kar ki wani shakku a ce wani ko ya huce. Ni ko ya huce din ma ina so zan ɗiba haka.
Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin ya rabbi. San komai na Allah yana da iyaka. Mutum na tasa, Allah na tasa, to ta Allah ita ce tabbatacciya. Kuma sai lokacin abu yayi dole za a yi shi da ka so da a yi. Haka ne? To mu yi addu'a.
Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin. To shikenan baby.
Shikenan, na gode.
To sai mun yi magana.
Allah ya tsare. Ai ƙawata, na ji daɗin wannan shawaran da kika bani.
In dai kin ji na gaya miki, mutum in dai da gaske yake yi ya fito. In ko ba da gaske yake ba ya matsa wani ya shigo don kar ya ɓata miki lokaci. Abun nan ga su nan, tunda ba masoyan kika rasa ba.
Gaskiya. Ke dai ki gani. To, na ji daɗi sosai, Allah ya saka da alkhairi. Shi yasa aka ce mutum mai neman shawara aikinsa baya taɓa lalacewa.
Ni dai na gaya miki, in dai kin yi amfani da magana ta shi kenan.
Na gode. Amfani sosai.
Ni na tafi sai an jima.
To shikenan, ki gaida gida.
Gida zai.
Sai an jima, na gode. Amfani da shi.
Ranki ya daɗe.
Sannu da zuwa baby.
Yawwa, gari ya jin daɗi.
Ya hanya?
Wala lafiya ƙalau.
Ina fatan dai baka sha wahala garin zana gidanmu ba.
A haba. Ai tun da kika mun kwatance da wannan makarantar. Ina tahowa can daidai can gurin sai na ga wasu matasa. Sai nake tambaye su. Sai suka yi mun kwatance suka ce ina shigowa layin nan zan ga wani gida da tsuntsaye suna ta wannan, nace ye. Wanzu dan Allah na tsuntsayen ba su hana ku bacci?
A'a, ba sa damun mu. Dan ni gaskiya har daɗi ma ike mun kukan nasu. Don wani sa'ilin ma ina cikin tunani haka in na zo na zauna ina sauraron su ina jin daɗi sosai.
Kun san an ce abin fa sabo ne fa. To yanzu ya gari dai ya jin daɗi.
Wallahi baby lafiya.
Wallahi kin san tun daga da muka haɗu da ke sai na ji so da ƙaunarki kullum daɗa lulluɓe nake a cikin zuciyata.
Baby ai mun yi anko kenan. Ni fa ko bacci na kwanta ina mafarkin ka. Haka kurin ma idan ina zaune tunanin ka nake yi.
Anya na magana take ko da gaske ne?
Wallahi baby a cikin zuciyata.
To yanzu dai kin ga dai zan je in tafi, na ga dai yamma ta yi. So nake zan je ma wannan motar ta in je in ba da ta wajen kawo shi a ɗaure min ita.
Haba baby, ya daga zuwanka kuma ka ce za ka tafi.
A'a, kar ki wani damu, ba na zo na ga gida ba.
To gaskiya kawai dai zan baka ka tafi ne saboda ka ce za ka yi mota ka kawo shi, amma gaskiya ba wai don ina so ba.
To ni dai ki kula min da kanki.
Okay, bye bye.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Baby. Ya na ga kina wani ɗaɗɗauke min kai ne, me ke faruwa ne?
Nasir kenan. Me yake faruwa? Duk abin da yake faruwa ai silanka ne, dalilinka ne duk abin da ya faru.
To, da na yi me?
O da kai me kake tambaya na? Abin da yake faruwa baka ma san me ba sai na faɗa maka? Ka turo ka turo a yi maganan auren mu amma ka ki, sannan kuma kana tambaya na da kai me?
Kai, baby, kina da gajen haƙuri. Ni fa nan da kike ji da gani fa akwai shirin da nake yi da ƙarfi na zan fito a zuwa yi abun nan. Me kike ci na baka na zuba ne?
Kyakkyawan shiri. Eh yayi. Wato na ma fuskanci ni fa ba karamar yarinya bace fa, na san me nake yi fa. Kana rena min hankali, kana min wasa da hankali na. Kai baka aure ni ba, kai baka bari na kula wani ba, kana ta yaudara ta wato ko? To wallahi tallahi ba da ni za a yi wannan abun ban gaya maka na fi ƙarfin ka rena min hankali.
Wa ya gaya miki ba zan aure ki ba? Ya zaki ari baki na ki ce mu albasa? Eh? Ke bari fa ki jin gaya miki baby. Ki kwantar da hankalinki. Ita fa gaggawa fa ai daga shedan ne. Kin ga da Allah tsaya ki kin. To duk yadda aka yarinyar nan an shiga tsakanin mu da ita. Wannan yarinyar zuga ta aka kware ko bayan kanta ba ne. Amma
Yawwa, to baiwa Allah, ni dai gani ga Allah, gani ga manzon Allah sai Sallallahu alaihi wasallama, kuma gani ga na kawo kaina. Magana ce ta aure ta kawo ni gurinki. Me kika gani?
To, gaskiya ne, an ce faɗuwa ta zo daidai da zama. To ni dama kullum addu'a ta Allah Ubangiji ya fiddo min da miji na gari in yi aure in huta. Saboda ni dama gaskiya ban da ra'ayin auren yaro. Saboda daga gidan yaro na fito, na fi son auri babban mutum wanda zai kula da ni.
Alhamdulillah.
Allah shi tabbatar mu da alkhairinsa.
Na ji daɗi kuma na gode wallahi. Allah ya saka da alhairi, Allah ya miki albarka. To yanzu tunda Allah ya sa kin amince, kuma ni ba yaro ba ne, za mu yi abin da gaggawa. Na gama shiri na tsaf. In kin shirya kawai sai a yi magana in yi wub da ke.
To shikenan, insha Allah. Allah ya tabbatar mu da alkhairi.
Amin.
Allah sanya alkhairi.
Amin.
Ni dai ka mani.
Ni ma na gode. Allah ya albarka. To bari in ɗan.
A'a, kar ka damu, ba sai ka bani komai ba. Ka bar kuɗinka. Kawai fata na ka kula da ni sosai.
Kai, kin haɗu da kulawa kuwa. Kin haɗu da kulawa.
To na gode, duk lokacin da ka shirya za ka iya turo magabatanka su zo gidanmu. Insha Allah ba wata damuwa. Na gode.
Na gode.
To na gode.
Allah ya albarka.
To a gaida gida.
To gida ya ji da kyau, na gode wa.
Samu ba auren. Zaman nan ya ishe ni. Sai an jima.
Ya haɗa kuma ya ƙara haɗawa dillalin zawara. Ya yi haɗin kuma har ya ƙara haɗawa.
Malam Ilu, tun daga lokacin da ka bani wannan tsigiyar ka ce in lalubo maka kalar taka.
Gaskiya ne.
Hankali na ya ɗaga, na shiga na fita, na ce to sai fa na samu ma.
Na dai san in dai mutum aure ne ya same ka ya gaya ma me dalilin haɗa aure, kaf garin nan birni da ƙauye ba wanda bai san ka. Ai me dalilin auren zawarawa Allah dai saka ma da alkhairi.
Eh. Amin amin.
Haba.
Ai tun da ka gaya mun na ce tas inda zan shi. Amin alaikum salam. Hajjaji, Hajjaji mutanen Makka. To Hajjaji, gashi Allah dai Ubangiji ya bani ikon cika miki alƙawarin ki. To yau ga bazaure Allah ya sa na kawo miki.
Ka cika alƙawarin kenan.
Yawwa, Malam Ilu mutumin arziki ne ke ganin sa. Duk inda ake neman dattijo mai magana ɗaya kika samu Malam Ilu an gama. Kuma har inda Malam Ilu yake kula da kansa haka zai kula da ke. La ilaha
Da Rasulullahi sallallahu.
Sati 2 za a ga kina hawa kaman dala. To wallahi kin yi dacen
Sha Allah. Sha Allah. Ai ban san zama da rama ba mata fitina ba ne. Kullum a tsince kai ne a teburin mai shayi, kullum da roba zaka tafi sayan abinci, ana gosulu ana kokuwa da kai. Ai mutuncin ka ɗaya a ce iyali ne da kai.
Wannan bawan Allah in ya je wajen mai shayi ba fa terere nake masa, kai fa haƙuri Malam Ilu.
A'a ba komai.
Sai a fasa masa kwai 9 ko 10. Banda bota da ake shafa masa. Roba ɗaya fa ake shafa masa bota. Sa'an nan madara akan tuntsira masa guda 2, gwangwani 2, bawan Allah nan.
To.
To, Malama Delu. Ga Malam Ilu, ni dai fata na Allah ya sa ku samu fahimtar juna. Allah ya daidaita ku.
Amin.
Yawwa. Malam Ilu, zan tafi duk abin da ake ciki.
Na'am.
Na san ma dai za a dace.
Insha Allah. Ai tunda
Eh, in kuma an samu akasin haka ke koshi, in ji labari.
to Insha Allah za ka ji yadda aka yi in Allah ya yarda.
Ce min an daidaita. Yauwa, nan da nan in ga invitation, in ji mutanen Faransa,
To,
To.
in ji mutanen Najeriya in ga invitation.
ba matsala.
Eh, da harshen mu kuma aka ce katin gayyata. To Allah tabbatar da alheri, Allah sa abokan zaman juna ne.
Amin. Amin. Ina a rinka ganin yawwa.
Na bar ku ne, zan je wani gurin.
To shi ke.
Malama Delu.
Na'am.
Ai a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, tunda wannan bawan Allah mai dalilin auren zawarawa amini na ne, mutum ne mai magana ɗaya. Kamar da ya gaya miki Malam Ilu, na daɗe ina gaya mar kuma sai wannan lokacin Allah ya cika buri.
Haka ne. Mm.
Kin ga dai ba cika ki ne da dogon bayani ba, ke dai ba yarinya ba ne, kin taɓa yin auren nan.
Ƙwarai da gaske.
Tunda hakan ta kasance babu ƙarya ba yaudara, tunda har kin yadda na zo ni al'amari kan zan ci gaba da zuwa har kuma Allah ya yi abin, har kuma Allah ya ƙaddari abin ya kasance a ƙanƙanin lokaci na turo magabata mai magana ta hankali, babu ƙarya babu yaudara a ciki. Shi lamarin aure in ana son a zanna lafiya, kar ka sa ƙaura, kar ka sa yaudara, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Yawwa, tun daga fandishan a gina gaskiya, idan akwai za a ci inda daɗi Allah ya bayar, in yau ba a samu wata ran za a samu, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Sai ki ga an zanna lafiya, ba auren da za a zo a je kana yi ka ba.
Mm. Haba.
Fata nake ai wannan abun mun samu fahimtar juna tun daga yanzu, a yi aure sai dai mutuwa ya raba.
Haka ne.
Na san ba za a rasa abinci a bakin ki ba.
Mm, to. Ai kowane mutum burin shi ya aure ya zauna lafiya gidan mijin shi. Ba wai ka yi ka fito ba. To, ni dai na ji daɗi da ganin ka kuma na amince.
Alhamdulillah.
Allah dai ya sa mu dace.
Amin.
Mm.
A na ji daɗin wannan abin da kika ƙara ba da goyon baya. Wannan haka shi ya tabbatar min yanzu karki gardama, karki falatanci.
Mm.
Wannan babu yawa, na san ɗan sabulu ne ko ɗan basilin ko ɗan abin wanki, ba za a rasa ɗan abin da za a siya ba dai.
A ka bar shi haba.
Ai ba kyau a baka abu kamar ai.
A bar shi kawai.
Amma alkhairi ba a mai da hannun kyauta ba, ki karɓa. Ai ba roƙo na kika ba, tambaya nake ba, a'a ba komai, wannan ba yawa.
Haba. Har da wannan? To shi kenan, na gode.
Yawwa, ba komai.
Yauwa, sai mun yi waya.
Ba komai, wannan waya kan ga yaro ba ƙiuya, zan kira ki kuma zan zo da kaina.
Na gode.
A ƙanƙanin lokaci zama ango. A ƙanƙanin lokaci masu yi mana gori, shi aure ba a gorinsa, lokaci ne in Allah ka za ka yi. Kaman tafiya maka ne. Mutane ku ta abin nan, za waye zai da lamarin Ubangiji? To Allah ya amsa al'amarin.
Alhaji Isiya, ya gida ya aiki?
Mai dalili, mai dalili. Eh, mai dalilin aure.
Wato kaga a rayuwa shi yasa aka ce duk wanda ya san makwancinka ya gama da
Aha, ai a hannu nake ne.
kuma ba ƙaramin sa'a ka taka ba. Eh, ba ƙaramin sa'a ka taka ba.
Kar ka manta ba tun muna ƙazana muke sata mangoro a kurin faɗa ruwa.
Kware kuma sanin hali ya fi sanin kama.
Kuma mai dalili,
Na'am, Alhaji Saka.
a matsa nake, a hannu nake, matar aure nake nema, ba zaura da mai gwaɓi gwaɓi. Eh, haka nake so dai.
Ka san inda ka zo nan an riga an gama. Ina da su kaloli daban-daban. Dan ni ne zan ce maka to kala kaza ce, amma kuma za ka ce mai ɗaki sassa inda ruwa yake masa zuba. Hannayenka a nan suna nan bila adadin.
A bani duba, bani duba.
Ai da ni ne sai in ce maka to kala kaza ne, amma kai ɗin ka duba.
Faran duba in samu mai ɗan nama nama.
A da amma ai haka miss ake yi. In aka samu biredi
Yawwa. Masha Allah, masha Allah. Wannan haka take a zahiri ma?
a haka ma ni gani nake kamar taimuni.
Allah mai dalili.
A'a, lokacin da ta zo ta kawo min wannan hoton, a yanda take ma a zahiri ta fi kyau fiye da nan.
Irin hannu ce irin ƴar duma duma. Ita ba katuwa can ba, kuma ita ba mara nama irina ba.
Mai sauƙin fidda wando ta ka an gama.
Mai dalili tana ina?
Tana nan a gidan babanta.
A bari ya huce.
Shi ke kawo rabon wani.
Da zafi zafi.
Ake dukan ƙarfe.
To baya ba ta kaɗan. Mu je kaɗan da wannan baro Allah da wuri kada wani ya je wuf da ita.
Ni dai in dai na san za ka yi min abin da nake so, za ka ɗan sakar min.
A
Wani ne da yanzu zan kai shi kuma wajen wata. To kaga da sai in fasa zuwan nasa sai mu je wajen naka.
mai dalili, ranar banza ma turuwa ta jido, balle ranar bikin ita.
Tunda eh haka ne, haka ne, haka ne, haka ne.
Haka kawai mana maka alheri, balle kuma ka mi sana arziki.
Ni kuma ba na manta alheri wallahi.
A to kuma kaga ina na mu bi nan ko nan ko nan.
Ai ni ina ba na manta alheri. Nan take, nan take.
A to kuma
Dillalin zawarawa. Da ka gan shi ka gano zawarawa. Dillalin zawarawa. To kuna
To, Allah ya kawo mu kuma gashi Allah ya sa dai kamar yadda kika dame ni shiru-shiru har yanzu ke dai ban kawo miki wanda zuciyarki yake so ba. To kuma ya ga hotonki tun daga lokacin da ya ga hotonki ya ce ya ji ya gani yana son ki.
ƙware kuwa.
Ba dai zan ari bakinsa in ci masa albasa da yawa ba. Ga ki ga ita ce.
Ai ƙware kuwa. A'a da Allah ka bari da Allah. Kai ni ba ka zo ɗaya kyau abu. Ai tun da na kalli ta hoton na mata kallon kulurna na ƙare mata kallo.
Na fahimce ka, Allah ya sa kai mai tsaka ne, in ji Malam Bahaushe.
Ah, habba habba malam. Ai irin hannu ce wannan.
Gashi na kawo shi kuma ni na san halinsa, na san halinsa na arziki, ba wanda ban sani ba, har gidansa da tushensa yana da asali ɗan babban gida ne.
Ƙwarai kuwa.
To shi yasa na so in kawo miki shi, gashi Allah ya sa zaman ki a ƙasa ya zo ƙarshe.
Ƙwarai kuwa. Ya in masha Allah ya zama ƙarshe.
Yawwa.
Ai ya zo ƙarshe ma. Ki gode wa Allah. Wallahi zaman gida ƙare. Ki gode wa Allah.
Dan wannan kula mun sha haɗuwa da shi a tukuban mai nama.
La ilaha illallah.
Wajen kaji. Ba inda ba mu haɗuwa da wannan.
Kai jama'a.
To in dai har ko irin wannan riƙon da yake yi wa tsohuwar matarsa da suka rabu zai miki. Baiwa Allah nan da wani lokaci sai na rinka cewa ke ce kina cewa ni ce mana.
Ai ta yi asara. Ta yi asara. To kai ma ka jira ne bari in na zo za mu je madalla.
Zan bar ku ku daidaita. Za a tafi da ni madalla.
Eh, ka jira. A'a ha, kai ma yau kaji guda huɗu aka shiga da su gida.
To na gode, yau zan fara wa kai na ƙeta.
Eh.
Don yanzu da wata azababbiyar yunwa nake ji.
A kar ka ci komai.
Amma na fasa, na san in na ci wancan sai dai ita tsirar ruwa.
Kar ka ci. Eh. Amma ka dan samu wani abu ka dan saka ka rage mata ƙarfi zan ji ma'ana. Eh to shi gaskiya saboda akwai sirri.
Sirri na ku tattauna. Ina da sane Eh.
Sannu. Ai kwana biyu na ganin ina ta mafarkin na cikin lambu. Sai ya mafarkin na cikin lambu a cikin fulawa ni kaɗan saran gaji ashe ke ce a hanya. La haula fi sha'atin lahi. Wannan duk ke ce. Amma dai tsohon mijinki asiri aka masa ko ya sake ki. Ba yadda za a yi da namiji mai hankali mai natsuwa ya saki wannan irin wannan kaya ya sake kai zai wuya. Yanzu abin da nake so da ke ni na gani ina so. Kuma inda kin ga ke ba bazaura ce da aka sako ki da ciki ba balle a ce a jira sai kin haihu. Kuma ba sako ki da jariri ba balle a ce a jira sai kin yaye. To abin da nake so da ke shaf shaf za a yi. Ba dan ma lokaci ya ƙure ba da san ce miki a yi yau. To amma ba ta ɓaci ba, Allah ya kai mu gobe. Yanzu na tafi zan je in gaya wa wakilai na, ke ma ki gaya wa magabatanki zuwa gobe in Allah ya kai mu a ba ɗaura aure.
Amma nake gani gobe bai yi wuri ba.
Ha ha. Ai ki kwantar da hankali, kin ga da cinki da shanki da ciyarwar ki, tufafin ki, lafiyar ki, komai yana wuya ta yara ta kaina. Eh, in dai wannan ne kake damu, ai ina ganin ƙwayar idon ki na sanin irin hannun ki ne, kuma ke ma irin hannun na ce. Eh, kar ki damu, kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki, ina zuwa. Bari in baki ɗan taɓin gishiri. Eh. Riƙe nan. Eh, a'a, karɓi karɓi. Eh, ai karɓi karɓi. Eh, karɓi. Kar ki damu.
To insha Allahu ni dai ta wurina babu wani problem in dai har za ka sauke haƙƙin da Allah ya ɗora a kan namiji na aure, ba ni da wata matsala in dai har za ka bani kulawa.
Sai ki dai gaya musu. Eh, kuma duk abin da ake buƙata na abin da za a saya ki rubuta, da na zo da daddare zan dawo an jima. Kawai ki miƙa min takarda an gama. Eh, jaki. Eh, saboda na ga layin naku akwai matasa, jaki. Kar in shige wani ya kato ki. Sai an jima. Sai an jima. Sai an jima fa. Kai, Allah mai iko. Idan Allah ta shi maka gata sai maka canji da mafi alkhairi. Wallahi tallahi ka ganta dai irin da wanda nake so yan dima dima. Eh, yan dima dima wallahi irin ta nake nema dama. Ina zuwa. Bari in je tuku wannan in samu irin makararriyar zabuwan nan in fara kawo mata tukunna.
Dillalin zawarawa.
Ina kwana?
Lafiya lau, ya gida?
Ya gida lafiya?
Madalla, ya wajen mai gidan naki?
Duk lafiya ƙalau.
To madalla, lafiyar su lau?
Lafiya ƙalau.
Gashi kin zo kuma mahaifin naki bai daɗe da fita ba.
To ai dama zuwa nan in gaishe ki kuma in ɗan nemi wata alfarma a wajen ki.
To Allah sa lafiya.
Lafiya ƙalau. Dama na zo ne dai in ɗan ce miki da an ɗan ci gaba da kula da mahaifin nan nawa, kin san yanayin tsofaffi sai a hankali.
A'a, kar ki damu. Ai duk wanda ya mutunta uban wani, tamkar nasa ya mutunta. Bare shi a matsayin shi na mijina. Kar ki damu. Ai Allah shi ya ce in mutunta mijina. Kuma dole zan yi ƙoƙarin kyautata mashi da girmama shi da kula da shi. Insha Allah, kar ki damu.
Na gode, to godiya nake. To ga wannan ki riƙe a hannunki.
Wannan fa na meye? A'a, na meye zaki bani?
A ki karɓa mana ki ɗan ya ɗan dinga riƙewa a hannu.
To na gode.
To zan koma ni.
To za ki koma? Na gode.
To a gaishe shi in ya zo.
Na gode sosai. To ki gaida gida. Ki gaida mai gidan naki.
To gida ya gida ya.
Eh, na gode sosai. Ka ga baiwar Allah na hada wasu kuɗaɗe ko? To na gode, Allah saka da alheri.
Da baka zo ba wallahi da na addabe ka da kira.
Me wani abun addaba? Ni fa a sona ban ki a ce in na zo ƙofar gidan nan Saboda kawai karki ce na addabe ki da zuwa kullum kullum ɗin nan, na dan ba da kafa in baki iska, saboda ba na son in fiye zuwa in yi kamar na takura ki. Amma tunda Allah ya sa mun fara fahimtar juna, alhamdulillah. Ai ina kan hanya. A wani hanzari ba gudu ba, wallahi yau tun da ni sallar asuba wayewar gari nake jin annashuwa, nake jin daɗi, nake ga ina fara na tabbatar akwai wani alkhairi da yake so ya kusance ni.
Eh mana.
Me yake faruwa ne?
Zan gaya maka.
A ki gaya min mana.
To dan babanmu ne ya ce in gaya maka ka turo.
Alhamdulillah, Allah na gode maka. Dama wannan ranar muke ta addu'a kuma Allah ya kawo mu ranar da ranmu da lafiyar mu. Na ji daɗin wannan al'amarin. A kin ga ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Takanas zan je zan yi bayani gobe in Allah ya kai mu za a zo za a yi magana a wuce gurin. Yanzu akwai wani ɗan abubuwa da baki saya ba, akwai wani ɗan buƙata da yake da shi, in akwai ki gaya min.
Ba na buƙatan komai, ba sai ka wahalar da kanka ba.
Yawwa.
Ba matsala.
Na ji daɗin wannan al'amarin. Ki shiga gida.
To shikenan.
Yawwa, wannan abin da daidai ruwa daidai gari za a yi, ba wani maganar ƙarya ko?
To. Sai mun yi waya.
Yawwa, babu damuwa.
Na gode.
Yawwa, a gaida mutanen gidan.
Za su ji.
Ai na ji daɗi. Allah ya haɗa ni da mace ta kirki. Ga yi bata takura bata ce sai an yi akwati biyar shida. Ta nuna duk abin da Allah ya hore min in kawo. To, haka ake so. Ai zaman lafiya shine yau da gobe shine rayuwa. Ba ma a tsaya na ta wani abun nan ba.
Dillalin zawara. To kuna ta ina ne ku dai zawara? Dillalin zawara. To ku zo ga
Amar Zubaida! Zubaida! Fito da Allah. Na dawo, Allah dawo din.
Sannu da zuwa.
Yawwa amarya Zubaida. Na ce zubo min girkin nan ka min falo.
To ai
Akwai wani cokali ƙato mai kamar luda ya tsoro ma kai, zubo min girkin ka min falo.
To ai ban dafa abincin ba. 500 ɗin nan na juya ta, na lissafa ta, na yi dalla-dalla da ita, ta ƙi kaiwa.
Amman yau na tabbatar da cewar baki da imani, baki da tausayi. Yanzu ke na kawo na haka na tsaya na yi yunkuri na ebo kuɗin na baki. In gaya miki ga abin da nake so ki cuce ni. To na gane cewar baki da imani, baki da tausayi, zaki iya ɗora gurgu kaya.
Shinkafa fa da miya ka ce har da nama a 500. Kuma na kira wayarka ta ƙi shiga.
Ƙarya kike, biki kirawo ni ba. Abin da nake so in gaya miki, in dai zan ce ga abin da nake so a gidana ba za a yi mun ba, ni ba za a bi umarni na ba, to ba za a zauna a gidana ba. Saboda haka je ki gida.
Eh?
Wannan kawai shine magana.
In tarkata kayana.
Sai abin da hali, wallahi tallahi sai kin bar gidan nan.
Akan wannan laifin da bai taka kara ya karya ba?
Wannan ne bai taka kara ya karya ba? Wannan da ita taka karan ma da ya karya sai da ya balla. Sai da ya balla shi kal. Ke baki da tausayi wallahi. Domin na gane cewar za ki iya ɗora gurgu kaya, baki da tsoron Allah.
Kai yanzu irin adalcin da za ka yi min kenan. Kai yanzu hakan da kai ka kyauta. 500 ka bani ka ce ma shinkafa da miya har da nama.
Zan 500 biki san darajar ta ba. 500 idan Allah ya mata albarka sai ta dankara supermarket 500. Nama zuku-zuku, raina ne ma ya ɓaci da ban ji naman ba. Zan shiga falo. Kuma kada ki kuskura na fito in same ki a gidan nan, na gaya miki.